Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 56.
Asma'u ce fa Bashir, wadda ka danƙara min saki har biyu saboda matar so, ka kuma bani rana ɗaya tak da na tattara ina ina na bar maka gidanka. Har ka manta wannan? Shine zaka zo kana durƙusa min wai na haƙuri na koma aurenka? To bari ka ji. Shi san da kake ikirarin a koma saboda darajarsa, daga sanda ka tsinke igiyoyin auren nan suka tattaro son gaba ɗaya suka yi awon gaba da shi. Dama ai saboda auren ne, ko? Tunda babu shi kaga babu sauran wani so a tsakanina da kai. Ko da kaga ina gaisuwar mutunci da kai, darajar zuri'a da ke tsakanina da kai ne. Amma ba don haka ba, kai Bashir baka ishi Asma'u kallo ba, ka sani. A da tabbas na so ka, amma a lokacin da ban san menene so ba. A yanzu da na haɗu da ilimin so, ya fayyace min shi na gane ma'anarsa. Da haka idan kana mafarkin ni zan koma a aurenka, to ka tashi. Don kuwa tamkar a baka tsinke ne a ce ka zunguro sama. Kaga kuwa wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka yi sake Bashir, na yi maka nisan da har abada ba za ka tarar da ni ba. Ina gama faɗin hakan na shigewa ta gida na bar shi a tsaye. Zuciyata kuwa da take buga ina tsammanin wanda yake tsaye kusa da ni ma zai iya jiyo bugunta. Kamar wani dolo haka ya raka ta da idanuwa ta ɓacewa ganinsa, kafin ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, ya miƙe daga durƙushen da ya yana jin kamar an sare masa ƙafafu tsabar yadda jikinsa ya sanyi. Tabbas wannan ba Asma'un da ya sani ba ce, da ta jiƙu cikin so da ƙaunarsa. Ba Asma'un da take shiga damuwa saboda damuwarsa ba ce, wadda take hana kanta bacci a duk sanda yake cikin damuwa ko ɓacin rai. Wannan wata Asma'un ce ta daban a gabansa. Idan ma kana mafarkin zan koma gidanka, to ka farka, don na yi maka nisa na har abada Bashir. Ka yi sake. Kalamanta suka riƙa dawo masa a sanda yake jefa kafafunsa inda shi kansa bai sani ba. Don burinsa a sannan ya gan shi a cikin gida kawai ya samu makwanci. Shirim ya faɗa kan kujera ya dafe kansa da hannaye bibbiyu yana juya shi. Wai menene so? Yaya so yake? Menene tattali da kula da mace take buƙata wanda Asma'u ta rasa a gurinsa, da har take kirarin ta samu wanda ya fayyace mata so? Allah shi ne shaidarsa, yana son Asma'u, sanda duk duniya bai taɓa yi wata mace irinsa ba. Yana son ta, tana kuma da wani matsayi na daban a zuciyarsa, ta yadda ta yi wa sauran mata zarra, amma kowa ya gaza fahimtarsa. Mutane suna masa hukunci da zahirinsa ne kawai, ba tare da sanin ainihin abin da yake cikin zuciyarsa ba. Wai me yasa kowa ya kasa fahimtarsa ne? Dole ya san abin yi. Ba zai zuba ido yana gani ya rasa Asma'u ba. Faruwan hakan daidai yake da yankewa duk wani farin ciki da walwala daga cikin rayuwarsa. Ya shaida hakan, don kuwa gashi a iya lokacin da suka rabu, tun sannan bai sake kwanan farin ciki ba. A kullum sabuwar damuwa da tashin hankali ne suke diran masa. Gidansa ya rushe, nutsuwarsa ta gushe, lafiyarsa ma kanta ta taɓa a cikin ƙasa da watanni 6. Bai sanya zai tsinci rayuwarsa ba, a ce zai ƙare ta ba tare da Asma'u a cikinta ba. Wai ma wani ibtila'i ne ya haushi da har ya kai shi ga sakin Ma'u? Ƙaddara, zuciya ta raya masa, sai ya dafe kansa da hannu biyu yana faɗan hasbunallahu wa ni'mal wakil. A fili yana jin yadda ƙirjinsa yake masa ƙuna, wanda ya zame masa jiki yanzu. A duk sanda ya zauna yana tunanin makomarsa da Ma'u, to sai ya ji wannan ciwo, kamar numfashinsa zai ɗauke wani lokacin. Wayarsa ya janyo da ƙyar, idanunsa sun yi jajir sun kawo ruwa. Lambobinsa yake bi yana karantawa, ya rasa wa zai kira a yanzu. Duk wanda ya kamata ya faɗa damuwarsa a yanzu, ya daɗe da datse alaƙa mai kyau a tsakaninsu. Saboda a da yana ganin kamar suna masa katsalandan ne a rayuwarsa da ƙoƙarin nuna masa yadda zai yi. Ga shi yau ranarsa ta zo, amma ba shi da ƙwarin gwiwa kiransu. Lambar Bala ya kalla, wani tukukin baƙin ciki ya taso masa. Nan take danna mata block tare da goge ta gaba ɗaya. Ba tun yanzu ya kamata ya ankare da ingiza mai kan turuwa Bala yake masa ba. Amma sai yanzu da kuma ya lalace sannan ya fito masa da ainihin kalarsa ta gaskiya. Allah sarki Aliyu, amini na ƙwarai, rahamar Allah ta kai maka. Ya faɗi yana ɗauke ƙwallon da ta ziraro masa ta gefen ido. Yana kewar Aliyu da gaske. Aboki ne irin wanda ya zamar masa ɗan uwa, wanda samun irinsa sai an tona. Aliyu ne kaɗai yake iyawa da halinsa. Ko da a ce ya nuna masa gaskiya ya ƙi binta, baya haƙura, zai ta naci da nusar da shi ne, har sai dan karan kansa ya fahimci hakan, ya kuma aikata abin. Hirarsa ta ƙarshe ta sake faɗo masa, sanda yake jaddada masa da ya kula da Asma'u, domin matar rufin asiri ce. Allah sarki, ashe shi ya hango masa abin da shi bai gani ba. Gashi yanzu a daidai sanda asirinsa ke nema ya bankaɗa, Aliyu baya nan, ballantana ya taya shi maido da mayafin ya lulluɓe rayuwarsa.
Abubakar ne ya faɗo masa a rai. Shi kuwa bai yi wannan riƙar da zai tunkari Abubakar a yanzu ba, bayan da abubuwan da suka faru, tun daga aurensa da Amira zuwa yanzu da ya saka masa ƙanwa. Ya tabbatar ma ba zai saurare shi ba. Idan ko ya saurare shi, to tabbas maganganu zai yayyaɓa masa da sai ya yi da na sanin kiransa. Haka ya riƙa saƙa da warwara. Shi da kansa ya tsine wa hali irin nasa ya fi so dubu. Ganin cikin lambobi sama da 500 da suke cikin wayarsa, ya rasa shaƙiƙin da zai kira ya gaya masa damuwarsa ya ba shi shawara a kai. Duk waɗanda za su ba shi shawara arziki ya yi faɗa da su a lokuta mabambanta. Lokutan amfanin zama da mutane lafiya kenan a rayuwa. Yanzu gashi yana cikin damuwa, amma ko cikin 'yan uwansa da suke ciki ɗaya, ya rasa wanda zai tunkara don ba saurararsa za su yi ba. Wayarsa ce ta yi ƙara, da sauri ya ɗaga ganin Naziru ne mai kiran. A ransa yana addu'ar Allah ya sa ya sauko ne ya neme shi su yi magana. Da yana da yaƙinin ko iya Naziru idan ya shiga magana zai iya shawo masa kan Ma'u. Saboda ɗan ɗakinta ne, akwai kyakkyawa alaƙa sosai a tsakaninsu. A cunkushe kamar an wa Nazirin dole ya gaida Bashir. Ya amsa masa kafin ya shiru yana jiran ya ji abin da zai faɗa. Jirgin ƙarfe 7:30 za ta biyo, idan sun sauka za ta kirawo ka. Naziru ya faɗa a taƙaice. Bai damu da sanin wace ce mai zuwan ba, ya ce zan tura maka da lambar Samuel yanzu. Idan sun sauka kawai ta kira shi zai kawo ta gida. Yauwa Naziru dan Allah. Ƙarar da waya ta yi alamar an kashe ce ta katse masa magana. Wato Naziru ya gama jin abin da yake da buƙata ya kashe masa waya. Ya buga tagumi a gurin. Ga damuwa, ga yunwa, ga kai, abubuwa ma sun masa yawa. Tuna ya da ko sallar isha ma bai yi ba, hakan ya sa ya miƙe da ƙyar ya wuce ɗakinsa. Gaba ɗaya ko ina a hargitse yake, komai yana nan zaune da ƙafafunsa. Daidai da takalmansa duk inda ya cire ya ajiye a nan suke. Ba sa matsawa ko ina, yau dama wa zai gyara masa? Ba dan ya tsawatar ba ma, har ɗakin nasa za ta riƙa sauke kwandon hauka da rashin hankalinta a ciki. Haka ya ɗauro alwala ya fara jera salloli yana ta kaiwa Allah kukansa, har sai da gabansa suka gaji, kafin ya zauna yana jin yadda cikinsa yake karta. Dole ya tafi kicin ya haɗa shayi ya sha da biredi, don babu komai idan ba su ba. Sannan ya sake dawowa ya zauna a falo. Sai a sannan ma tana da bai ji motsin yaran ba, sai ya miƙe ya leƙa ɗakinsu. Gaba ɗayansu suna ciki sun kwanta bacci. Ɗakin Amira ya koma bai ga Farida a ciki ba, sai ya sake koma kai tsaye kunna fitila, ya ƙarasa kusa da kan Aliyu ya tsaya yana kiran sunansa. Ina Farida? Tana gidan mami. Aliyu ya faɗa a ciskule kamar ma dama ba baccin yake ba. Sai ya juya yana ce masa kai muku addu'a sai da safe. Ya kashe fitila ya ja musu ƙofa. Ranar dai kwanan zaune idan ya yi sallah ya gaji sai ya zauna ya hau jan carbi har aka kira sallah asuba suka fita masallaci. Suna dawa ya kwanta saboda wani irin bacci da ya ji yana nema ya fi ƙarfinsa. Can kamar a mafarki ya riƙa jiyo karaɗi da hargagi kamar na adda. Ƙofar ɗakinsa da ya ji ana duka ya sa ya juyi yana jan tsaki saboda katse masa da daɗin mafarkin da yake yi. Ya buɗe ido da kyar yana tambayar waye. Ni ce nan Bashir, ga mu mun iso. Ta faɗi daga waje. Da kyar ya iya tashi ya buɗe ƙofa, a ransa yana mamakin wane ne ya turo masa wannan matar. Kaf dangi a rasa wadda za a turo masa sai adda? Ai ba taimaka masa za ta yi ba. Sai dai ta ƙara masa ma yawan damuwa da yake ciki. Fi sabilillahi saboda wulaƙanci irin naka Bashir, sai ka turo min wani ƙedari da ko zo na kashe ka bai sani ba? Duk ka gama kaɗa min hanta? Ka san da yadda na iya gano inda ma yake a cikin airport ɗin kuwa? Ina zuwa kuma na gan shi wani basamudan arne? Ne dai ba dan sun yi turanci da Naziru ba, kuma Nazirin ya gaya min na bi shi babu komai. Ƙur'anin Allah da sai dai ne ta yawo a cikin airport ɗin nan. Idan suka gaji da ganina na nuna musu hotonka, ai na san dai ba za a rasa wanda ya san inda kake ba. Adda ta shiga jera masa bayani tana riƙe da wata katuwar akwati kamar wadda ta yi hijira. Ya aka yi suka barki kika taho da wannan jakar? Ya faɗi yana kallon akwatin tata. Sai ta gyara tsayawa ta ce kai dai bari, ai Allah ya tsine wa mutanen nan. Sai da suka wa jakata tsirara kamar wadda na sako uwarsa a ciki. Da kyarfa sai da yaron nan Naziru ya biya wani kuɗi, wai na yi lodi da yawa kafin suka banni na wuto da ita. Duk da haka sai da suka kwashe min wasu abubuwan wallahi. Ni dai na yi Allah ya isa. Juya ya zai koma ciki, don kansa har ya fara masa ciwo da wannan surutun nata. Sai kuwa ta tare shi tana cewa ina kuma za ka? Ita Amira tana ina? Ko bata ji shigowa ta ba ne? Sannan ina zan ajiye kayan nan? Ga yunwa ni ina ji. Ai sai a bani abin kari ko? Ina zuwa. Ya faɗi yana shigewa ciki tare da murza a ƙofar mukulli. Wayar da ya shiga kira yana shafa goshinsa. Ko tsaya gaisuwa bebe ya ce mata dada.
Me yasa zaki turo mana Adda? Kin manta matsala ce matan nan? Ni da nake neman sauƙi, ya zaki ƙara min damuwa? To Bashir, idan ba ita ba wa kake so ta zo? Kar ka manta fa ita ta haifi Amira. Kuma ko ba haka ba ‘yar uwata ce. Kaga tana iya zuwa gidanka ta zauna ai. Ni dai kuma menene sai dai ka yi haƙuri ka ɗauke kai. Kwana nawa ne da Amiran za ta warware? Ai za ta dawo ta bar ku. Dadan ta faɗa. Sallama suka yi don ba shi da abin da zai kuma faɗa. To me ma zai ce bayan aikin gama ya gama? Ai tun kamun ta taho ya kamata a gaya masa, da sai ya ɗauki mataki. Yanzu kuma ya zai yi da ita? Wanka ya shiga yana jiyo da take mita tana buga masa ƙofa har ya shirya, kafin ya buɗe ƙofar ya fito. Wannan wani irin wulaƙanci ne haka? Ka banni a gantala ko masauki baka bani ba. Idan na fice ta zo haka zaka bata a tsaye ka shige ɗaki ka rufo ƙofa? Ko da yake mantawa ne ai ba mutunci ne da kai ba. To ina ita Amiran, tunda uwarta ce ni ai ba za ta wulaƙanta ni ba. Ni fa ban ce a turo ki ba ma. Kawai ki jira, yanzu za a zo a mai da ke airport ki wuce gida. Bashir ya faɗi cikin haɗe rai. Ai wallahi ko ubanka Amadu bai isa ba. Dan na ga guri, nan zama mai naƙuda ta samu katifa. Duk bakin cikin ka sai na ci arzikin da kuka tara a nan ba kwa tunawa da mu, sai abin da kuka dama kuka yafa mana. Ina ita ɗaya shegiyar? Na ce maka tunda ita na haifa ai ba za ta kore ni ba. Ta faɗi tana riƙe ƙugu kamar wata ƙaramar yarinya. Tana asibiti, sai gobe za a sallamo ta. Ya faɗi a ciskune yana ƙoƙarin wuce ta. Yau na ga abin da ya ishe ni. To ka kai ni asibitin mana. Kana jan ƙafafu kamar na zalɓe za ka wuce. To zama ni daram babu inda zan je. Sai dai baƙar zuciyarka ta kashe ka, shege mai baƙin halin tsiya. Ta faɗi tana gyara mayafinta. Ba tare da ya kalle ta ba ko ya ce ba a zaman jinya. Ki jira da yamma wanda ya kawo ki zai zo ya kai ki ki dubo ta. Yana gama faɗa haka ya fice wasa, dan gara ya ta yawo a gari yana ƙona mai. Da dai ya zauna a gidan wannan birkitacciyar tsohuwar ta caza masa kai. Rasa abin yi a datai, ta shiga kicin ta duba. Ga dai kayan abinci nan amma bata sanya za ta yi amfani da kayan wutar ba. Dan gas kuka ɗinsu ma soft touch ne. Falo ta da ta tsaya, ta yi sa'a sai ga Aliyu ya fito daga ɗaki da kofin shayi da farantin da ya soya dankali da kwai. Ga ragowar nan bai cinye ba. Sai ta nufe shi tana washe baki ta ce, "Yau wa ɗan albarka, taimaka ni ma ko shayin ne da kwan ka bani, wallahi yunwa nake ji, ban karya ba na fito. Bani wannan na fara da shi kafin ka haɗo min wani." Ta faɗi tana ƙoƙarin riƙe farantin hannunsa. Kallon daga ina ya yi mata, kafin ya yi kwana ya fasa shiga kicin ɗin da ya yi niyya. A kan idan Adda ba tare da ya kula ta ba ya fita ƙofar gida ya zazzage abincin nan da suke zuba a karnukan da suke gadi. Ya sake dawowa ya wuce ta ba tare da ya kula ta ba. Haka ta riƙa masifa kamar za ta ari baki, amma ɗan gasken ya yi banza da ita. Ƙarshe ma sai ya kunna TV ya haɗa game ɗinsa ya fara bugawa. Daidai nan Jafar ya shigo. Shi ne mai faran-faran, nan da nan ya gaishe ta. Shi ya raka ta har ƙofar gidan Ma'u. Bai shiga ba don ya san ƙila ta yi masifa. Sai ya koma gidansu. Yana shiga kuwa Aliyu ya kansa da faɗa kamar zai dake shi. Shi dai ya shiru bai amsa masa ba. Asma'u. Cikin fulo na cusa kaina da na dafe da hannu bibbiyu. Na kasa yadda wai Bashir ne ya durƙusa a gabana yana bani haƙuri. Sannan wai ni Asma'u na iya gaya masa maganganu haka ba tare da wani ɗar ba. Kar fa a ce na daina son Bashir da gaske. Na faɗi a fili ina tashi zaune. Na rafka tagumi hannu bibbiyu, gaba ɗaya na rasa me yake damuna. Ina jin wayata da ke gefen gado tana ta ƙara, amma na ƙi duba, don na san ɗayan uku ne, ko dai Bashir, ko Yusuf, ko kuma ɗaya mayan Hayatuddin. Gaba ɗaya daren haka na ƙarar da shi ina juyi da tunane-tunane wanda ni kaina ban san me nake tunawa ba. Saboda rashin samun wadataccen bacci da ciwon kai na tashi, idona ya ja kamar wadda ta yi kuka. Da yake Asabar ce ma abin ya zo min da sauƙi. Na yi wanka, na saka riga mara nauyi, kafin na fito falo na tarar da Amna da Farida suna cin abinci. Bayan mun gaisa Amna ta tafi ta kawo min abin kari, sai Farida ta dawo kusa da ni tana cewa, "Mami, kin san me? Me ya faru sarkin labari?" "Mami, Adda ce fa ta zo yau. Ga su can sai faɗa suke da Abi, ya ce sai ta tafi, shi bai ce a turo ta ba, ita kuma ta ce babu inda za ta je. Ni dai mami na da nan gidan da kwana, don kin san halin Adda, faɗa ne da ita, har da daddare na san hana mu bacci za ta riƙa yi." Ikon Allah, na faɗi ina karɓar kofin shayin da Amna ta haɗo min. Hankali na kwance na shiga cin abinci na har na gama ba tare da na ba Farida amsa ba. Can ƙasa raina ina mamakin dalilin zuwan Adda. Ina shirin tashi daga gurin na ji an doko sallama. Ba na buƙatar ƙarin bayani, na san wace ce. Lokaci ɗaya na haɗe fuska tsaf yadda ka san ban taɓa dariya ba a duniya. Ina kallon ƙofa daidai sanda ta shigo cikin falon.
Fuska ta ɗauke da wannan dariyar tata da na kira da ta ƙeta, tana cewa, "Ga baƙin asuba, ko da yake rana ma ai ta ɗaga. Sai kuka gan mu babu sanarwa ko?" Ba amsa ba, sai ma harɗe hannu da na yi a ƙirji ina ƙare mata kallo har ta zauna akan kujera. Idan ba idona ba ne sai na ga ta zabge, babu wannan ƙibar kuma ta yi baƙin ƙirin. Kana ganin ta kasan tana jin ƙari matuƙa. "Asma'u, ina kwana?" Magana tata ta katse ni. Daga tsayen na amsa ta da lafiya, na ƙara ɗaure fuska. Ina kallon da ta bi ni da ido alamar mamaki ƙarara akan fuskarta. Kafin kuma ta waske tana faɗin, "Daga ɗayan gidan naku nake ai. Kin san ƙanwar taki ba ta da lafiya, an kwantar da ita a asibiti. Ciki ne da ita, shi ne fa na zo zaman jinya. Ashe kuma asibitin naku ku ba a kai masu jinya. Jirgin asibanci muka yi, ko karya ban yi ba. Ga Bashir da baƙin hali, wallahi ko ruwa bai bani ba in gaya miki ya ficewarsa, ya banni a gida ni ɗaya kwal kamar mayya. Ni ba iya amfani ne da kicin ɗin naku na zamani ba. Shi kuma wancan mai kama da uban nasa ko kallon arziki ma bai mun ba. Shi ne fa na fito waje, sai na ci karo da ɗan kirki Jafaru, ya ce na shigo nan na samu na saka a bakin salati." Tsamnai har ta gama rattabo jawabinta. Kafin na juya ɗakina ina cewa, "Ayya, gashi kin yi rashin sa'a, mu ma fita zami. Kuma ko ba ma haka ba, baki sanar da mu zuwanki ba, don haka ba a dafa da ke ba." Sai na waiwaya na kalli yaran da suka yi tsuru suna kallon mu. Na ce, "Ku tashi ku shirya, fita zami." "Mami, ina?" Abdallah ya tambaye ni. Sai na harare shi na ce, "Inda ka aike ni, ubana." Yana shiga ɗakin na kwala Amna kira, ta biyo ni da sauri. "Ko ruwan famfo kuka bata sai na ci uban mutum wallahi. Ku wuce ki shirya yan biyu ku jira ni a waje." Na faɗa cikin sigar umarni. Har na fara ƙoƙarin canza kaya wata zuciya ta ce min, to akan me zan fita? Ta koma inda ta zo mana, me haɗina da ita? Sai kawai na kwanta akan gado, na sake kwala Amna kira na ce mata, ki je ki ce mata ta fita, za ku rufe gida. Jim na ga ta yi alamar ba za ta iya ba. Na ja tsaki ina miƙa na ce mata, matsa min daga nan. Na bi bayan ta muka fito, har sannan Adana zaune ta rabka tagumi kamar wadda aka wa mutuwa. Fuska a ɗaure ba tare da na kalle ta ba na ce, ki koma can gidan, ina so za mu rufe ƙofa saboda baƙi masu shigo mana ba tare da iso ba. Allah sarki, sai kuwa ta miƙe tsam da wata ƙatuwar pos ɗinta da na rasa uwar da take ɗura a ciki, tana kallo na ta ce, to bara na je. Amma dan Allah ko gayan biredi ne idan kuna da shi ki bani, sai na haɗa shayi koda da ruwan sanyi ne na sha, tunda na ga madara a can ɗin. Ki je za a kawo miki. Ta yi mana sallama kuwa ta fice. Ƙwai na sa Amina ta soya mata guda shida, na ce su haɗa mata da biredi sinki ɗaya mai yanka yanka, ta ba Jafar idan ya je ya jona mata ruwa a ketil, sai ta sha shayin. Na sake komawa ɗaki, yana shiga wayata da ke kan madubi ta fara ƙara. Yusuf ne, na ɗaga da sallama, ya amsa yana cewa, amarya ta barka da safiya. Wace ce amaryarka? Na tambaye shi ina gyara zama, sai ya bani amsa da cewa wata ce. Yau zan shigo Legas. Na yi kewarki da yawa. Da na so na bari sai sati na sama, amma na ga ba zan iya ba. Ke ɗin kawai nake son gani. Wancan satin fa ka zo. Na faɗa. Sai ya saurin katse da cewa idan kika ce na zauna sai na haƙura. Ya zan yi, girman ki ne. Amma wallahi da gaske na yi kewarki. Ni kaɗai na san yadda nake azabtuwa da rashin ganinki. Ki taimaka min ki zama mallaki na dan Allah. Ko hankali na ya tattaru guri ɗaya na daina raba shi. Na faɗa kawai dan ban san me zan ce masa ba. Sosai ya kwantar da murya na cewa, Asma'u, ba na so na sake yin saken da zaki kubce min. Ki amince da ni, na miki alƙawarin ba za ki da na sanin bana amanar kanki ba. Na yarda ko ba kya so na wallahi zan zauna da ke. Ƙaunar da nake miki kaɗai ta isa ta riƙe auren mu. Kawai ki amince min, dan yadda ki kaɗai nake nema. Tun da na rasa ki ban sare ba. A kullum cikin addu'a nake idan har da alkhairi a tsakaninmu, Allah ya tabbatar da shi. Gashi yanzu bayan tsawon shekaru da har na sare, na cire rai a kanki. Allah ya karɓa addu'a ta ya damun da ke cikin rayuwata. Dan Allah kar ki sake jefa zuciyata a cikin kuncin da ta rayu da shi tsawon shekaru. Yusuf, wai ka manta da da yanzu ba ɗaya ba ce? Wacce fa Asma'u da ka so budurwa ce, mai ƙarancin shekaru. Yanzu kuwa kana magana ne da Asma'u da ta zama uwa, haihuwa 5 fa Yusuf, ‘'ya'ya 6. A hakan kake so na? Wallahi ke nake so Asma'u. Ke ɗin nake so ba wata siffa taki ba. Ba aure ɗaya ko haihuwa 5 ba. Idan mazan duniya duka kika aura kika haifa musu ‘'ya'ya, zan zauna da ke, saboda ke nake so ba wani abu naki ba. ‘'Ya'yanki kuma ‘'ya'yana ne Asma'u. Ko ban aure ki ba ni zan iya riƙe miki su idan har buƙatar hakan ta taso. Balantana a ce ina auren ki. Ai ba su da wani uba kuma sama da ni. Dan girman Allah ki tausaya min. Na ci darajar tarin ƙaunar da nake miki. Ki bani dama na shiga rayuwarki.
In Allah ya yarda ba za ki da na sani ba. Gaba ɗaya biya ɗaure da jijiyoyin jikina. Magiya yake min akan na amsa zan aure shi. Ni ko na rasa me zan ce masa a lokacin. Idan na amsa Yusuf, anya ban yi gaggawa ba? Me ya tabbacin da nake da shi akan zan samu bambancin rayuwa a gidansa sama da irin wanda na yi tare da Bashir? Idan na auri wani daban, yaya makomar ‘'ya'yana za ta kasance? Tunda na san ko da sama da ƙasa za su haɗe, Bashir ba zai bari ɗansa ya agolanci a wani guri ba. Sannan na tabbatar shi kansa mijin da zan aura ba zai yarda da zamana kusa da Bashir ba. Idan na bar nan, to ya makomar tarbiyyar ‘'ya'yana za ta kasance? Kamar ya shiga zuciyata sai na ji ya ce, na san me kike tunani. Idan kika aure ni zan ɗauke ki daga kusa da yaranki da aikinki. Tabbas zan so haka, saboda zan buƙace ki a kusa da ni. Amma idan har kin fi son zama a nan ɗin, zan iya haƙura na lamunce miki. In har hakan zai faranta miki rai ya baki nutsuwar zuciya. Sosai ya buɗe min wuta. Na rasa dalilin da ya sa ya matsa min da wannan magana a yanzu. Doye da na so na zille ya ƙi bani dama. Gashi ita kanta zuciyata a yau ta ƙi bani haɗin kai gurin furta kalaman da za su saka Yusuf ɗin ya haƙura da ni. Daga ƙarshe a dole muka rabu akan ya bani sati ɗaya zan yi tunani na yanke shawara akan makomar tarayyarmu. A cewar mu ba yara ba ne da za mu zauna muna jan lokaci. Idan har na yarda na aminta da shi a matsayin abokin rayuwata, to a shirye yake da ya zame min bangon jingina. Wannan magana ta mantar da ni batun Bashir. Na shiga sabon lissafi da kokon ta hukuncin da zan yanke akan maganar Yusuf. Har ga Allah idan har son zuciyata ne, zan zaɓi na koma ɗakina na zauna da Bashir. Amma ina tunanin cin zarafi da wulaƙancin da ya min ya sake ni akan ‘yar uwata mace. Sai na ji sam koda na koma gidan nasa, ba ni da sauran wata kima ko mutunci a idansa. Idan har zai iya tsinka igiyoyi biyu na auren shekara 17 akan macen da ya aura shekaru 3 bayana, to tabbas ƙarasa ɗaya ba za ta yi masa wahala ba. Amma zan miƙa komai ga Allah, zan nemi zaɓinsa, duk kuma abin da ya fi kwanta min a rai, zan karɓe shi a matsayin zaɓin da Allah ya mun. Wannan na ƙudurce a raina, babu kuma ɓata lokaci na tashi da kaina na shiga kicin. Ina da tukunya babba da nake girkin sadaka a ciki. Nan da nan na ɗora jalof ɗin shinkafa mai kyau. Ban ɗauki lokaci ba na gama, na zuba a robobin takeaway masu murfi. A ƙatuwar roba muka jera su. Da kaina na ɗauka a mota muka fita can kan wata hanya, inda dama muke kai abinci. Na riƙa raba mutane musulmai har da waɗanda ba musulmai ba. Duk wanda na ba zancen kai min addu'a Allah ya min zaɓin alkhairi a cikin rayuwata nai. Hakan kuma da kyakkyawan yaƙinin amsa addu'ata.
To fa, wai Hausa suka ce idan an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Asma'u tana raba ɗayan biyu, kuma a cikin wannan raba wuta da take, kowane ɓangare a kan hanya yake. Shin, masu saurare, idan za ku ba Asma'u shawara, wa za ku ce ta ɗauka? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.